Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallam. Jama'a, wata sabuwa. A daidai lokacin da 'yan Izala suke ganin zikiri na wazifa da 'yan ɗariƙa suke yi a cikin masallaci haramun ne, suke cewa ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Sai gashi a yanzu haka Izala sun ƙirƙiri su ma wani kalar sabon zikiri nasu da suke gudanarwa a cikin masallaci kuma. Wanda insha Allahu a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku wannan zikiri da Izala suke yi a cikin masallaci. Shin wannan shi ma ya halatta? Yana da asali a addini a shigo masallaci a dinga yin irin wannan abu? Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin yacca wannan sabon zikirin Izala ya afku, wanda ɗaya daga cikin matasan malamai kuma zai yi sharhi akan wannan zikiri na sabon zikiri na Izala.
Alhamdulillah ‘yan uwa, wannan wani sabon zikiri ne na Wahabiyawa wanda ya shigo Najeriya a cikin masallaci, wai "I do like this." A gaskiya addini amana ce. Allah yana cewa addul amanati ila aliha. Ku mai da amana zuwa ga ahalinta. Ba zai yiwu muna ganin abubuwa na bid'a da Wahabiyawa suke shigowa da shi cikin addinin Musulunci mu shiru mu kama bakinmu mu ƙyale ba. Wajibi mu faɗakar da al'umma makirci da manafinci irin na Wahabiyawa. Balalau, Alhaji Balalau, ka ji tsoron Allah. Alhaji Balalau, ka ji tsoron Allah, akwai aiki a gabanka. Alhaji Balalau, a cikin masallaci ga yaranka abin da ka koya musu tsalle da waƙa a cikin masallacin Allah. Allah yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, ba a kiran kowa. Yanzu Wahabiyawa, addinin Wahabiya, kun kirkiro wani zikiri irin naku, "I do like this" a cikin masallaci. Wallahi ba za mu shiru ba. Al'umma ba za mu shiru ba. Annabi ne ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, fa in lam yastadi fa bi qalbihi, wa zalika adaful iman. Annabi ya ce man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya gane ana aikata mummuna abu a addinin Musulunci, falyughayyirhu biyadihi, ya canza shi da hannunsa. Fa in lam yastadi, in bai da iko, fa bi qalbihi. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu, fa in lam yastadi fa bi lisanihi, in bai da iko da halcinsa. Fa in lam yastadi, idan bai da iko, fa bi qalbihi, da zuciyarsa. Sai ce wa zalika adaful iman, amma wannan shine raunin imani. To mu inda muke da iko mu kautar da irin wannan bid'a, mummunar bid'a da cin mutuncin Allah da cin mutuncin addinin Allah, karatun mazaje, zindika zindikan mazaje irin wannan sun ci sun koshi su shigo ɗakin Allah inda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Masallaci na Allah ne, kar ku kira kowa a ciki, kar ku ambaci kowa. Wannan zindika zindikan mazaje sun ci sun koshi su tsaya cikin masallacin Allah suna tsalle suna "I do like this, I do like this." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Alhaji Balalau, akwai aiki a gaban ka. Ina aka samu wannan bid'a? Wa'innan zindika zindikan ɗaliban naka a nemo su a hukunta su irin hukuncin da ya dace da su. Cin mutuncin Allah ne, cin mutuncin ɗakin Allah ne. Ashin ba Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hana yin cigiya ma a cikin masallaci, ballantana zindika zindikan mutane aka so suna rawa?
Suna "I do like this, I do like this" a cikin masallaci. Annabi ne ba ya ce idan wani abu ya ɓace a masallaci, mai cigiya ya shigo cikin masallaci yana cigiya, abuna ya ɓace, ina neman abu kaza mai kala kaza. Annabi ya ce abin da za ku ga mai la raddallahu alaika, Allah kar ya dawo maka da abin nan, Allah kar ya sa ka gani. Saboda girma irin na masallaci. Masallaci ba Allah ya gaya mana inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Masu raye masallatan Allah da zikirin Allah su ne masu imani da Allah, amma a samu zindika zindikan mazaje irin wannan kosassu sun ci abinci sun koshi, wai su shigo cikin masallaci wai suna "I do like this, I do like this." Sannan na sa idanu tun lokacin da na ga wannan abin ya faru, in ga ɗaya daga cikin malaman Wahabiyawa zai zo ya tabbatar da abin da wa'annan zindika zindikan mutanen suka yi sun yi laifi, ba daidai ba ne, kun kama bakin ku kun yi shiru. Ya ku Wahabiyawa, duk mutumin da ya aikata ba cikin ku ko da mara kyau ne, tunda a cikin ku yake, wannan abin mai kyau ne a wurin ku ko? Larabawa suna cewa as-sukutu rida, mutum ya aikata abu a yi shiru ba a ce mai komai ba, an yadda da abin mai kyau ne. Yanzu inda wani ɗan ɗariƙa na Tijjaniya ko na Ƙadiriya ko ɗan Shi'a ya aikata misalin irin wannan abin, da kaga Wahabiyawa sun fito ana ta yayatawa an zo da wata sabuwar bid'a. To ƴan uwa, ga sabon zikiri na bid'anci da Wahabiyawa almajiran Alhaji Balalau, almajiran Alhaji Kabiru Gombe da suka ƙirƙiro a Najeriya, cin mutuncin ɗakin Allah da wulaƙanta ɗakin Allah, su fito da girman su suna rawa suna "I do like this, I do a cikin masallaci. Sun hana a yi zikiri, sun hana a yi wazifa, sun hana a yi zikirin juma'a, amma sun shigo cikin masallaci suna gir suna rawa suna "I do like this, I do like this." Yan uwa, bari in ƙara sanya muku su ga ikon Allah, bari in ƙara sanya muku su ga.
I do like this. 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 I balance way. I balance way. I do like this.
I do like this.
I do like this.
I do like this.
I do like this. I do like this. I do like this.
I do like this.
I balance way.
I balance way.
I balance. I do like this.
Inna lillahi wa inna ilaihi Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Balalau, ka ji tsoron Allah, Alhaji Balalau. Shin wannan ita ce koyarwa ta ƙungiyar ku, Alhaji Balalau? Wannan ita ce koyarwar ƙungiyar ku, wannan ita ce al'adar ku, wannan ita ce ɗabi'ar ku, wannan ita ce abin da kuka koya wa ƴan agajin ku? Shi yasa Malam Dr. Idris yake kiran ku ƴan gargajiya. Lalle wahabiyanci izala gargajiyanci ne. Ɗakin Allah ku hana a yi zikirin Allah. Allah daman ya ce wa man azlamu mimman mana an yuzkara fi wa man azlamu, babu katan azzalimi mimman mana'a kamar wanda ya hana an yuzkara fi hismuhu, a ambaci sunan Allah a cikin ɗakin Allah, wasu afi karabiha, ya tafi a cikin farfajiyar masallaci. Babu babban azzalimi. Kun hana a ambata Allah a cikin masallaci, amma yanzu ga su kattun maza sun zo cikin masallaci suna "I do like this, I do like this." Wannan sako ne zuwa gare ku ya ku Wahabiyawa, ku ji tsoron Allah, ku tabbata addinin nan fa ba naku ba ne, addinin nan na Allah ne. Waɗannan abubuwan da ake aikatawa a cikin masallaci, kattun mutane suna rawa suna "I do like this", wannan addinin Annabi Muhammad ya zo da shi? Annabi ya ba da umarni a yi haka? Me yasa ba za ku zo ku tsawata ba? Balalau, idan baka fito, Alhaji Balalau, idan baka fito ka tabbatar da asalin abin da waɗannan ainihin ɗaliban naka suka aikata a cikin masallaci ba, ya tabbatar da cewa wallahi kai ba cikakken Ahlus sunna ba ne. In har baka zo ka yi magana ka tabbatar da waɗannan abubuwan kuskure ba ne, wallahi ba cikakken Ahlus sunna ba ne. Alhaji Kabiru Gombe, idan kai ma baka fito ka tabbatar da wannan bid'a ce aka kirkiro, kuka tsawatawa ainihin mabiyanku da irin wannan ƙirƙirarren biɗa, wallahi kun tabbatar da ku ba Ahlus sunna ba ne. Sannan sauran Wahabiyawa malaman Najeriya, ina kira gare ku, idan ba ku fito kun tabbatar ma da duniya wannan abin kuskure ba ne, kuma ƙirƙirarren abu ne wanda aka ƙirƙiro shi a cikin ɗakin Allah masallaci, wannan yana tabbatar da cewa wallahi ku ba Ahlus sunna ba ne. In dai har kuna kishin sunnan da gaske, to ku fito ku ba ɗakin Allah kariya. Alhaji Balalau, idan har kana kishin sunna, kana kishin addinin musulunci, to muka ka fito ka ba ɗakin Allah kariya.
Domin wannan abin da wannan kattan suka yi ma ɗakin Allah cin mutuncin ɗakin Allah ne. Alhaji Kabiru Gombe, in har kana kishin addinin musulunci, ka fito ka ba addinin musulunci kariya, ka ba ɗakin Allah kariya, ka zo ka yi bayani akan abin da waɗannan kattun almajiran naku suka aikata ya saba ma addinin musulunci. Sauran wahabiyawa na duniya, in kuna kishin sunna, ku ƴan sunna ne, an haife ku cikin sunna, kuma sunnan kuke ma aiki, wallahi ku fito ku tabbatar da wannan abin da waɗannan kattai suka suna a cikin masallaci bid'a ne, kuma abu ne wanda manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, kuma ba a ba da umarni a yi ba. In ba ku yi haka ba, wallahi ashe sunnan ku a baki take ta ƙarya ce. Sunnan ku a baki take ta ƙarya ce. Muna kira zuwa gare ku, wallahi ku ji tsoron Allah. Ku hana ai zikirin Allah. Ku rinka zagin masu zikirin Allah. Ku rinka zagin masu ambatan Allah. Amma yanzu ku zo cikin masallaci kuna I do like, ku faɗa min to in kun yi wannan rawan da wannan I do like this din, lada nawa za a baku? Lada nawa za ku samu a wurin Allah? Lada nawa za ku samu a wurin Allah? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ya ku shugabannin addinin Wahabiyanci. Ku ji tsoron Allah. Ko abin da Ibn Taymiyyah ya koya muku kenan. Wannan shine koyarwar Ibn Taymiyyah. Koyarwar Ibn Taymiyyah kenan, ko koyarwar Abdul Wahhab ce wannan? Wannan ko koyarwar Albani ce? Wannan ko koyarwa ce ta Bin Baz? Ko koyarwa ce ta Usaimin? Wannan ko koyarwa ce ta Salih bin Fauzan? Ya kai Alhaji Balalau, a Najeriya kana shugaban ƙungiyar Wahabiyanci ake wannan iskancin a cikin masallaci? Zindiƙan samari, zindiƙan mutane ƙosassu sun ci sun ƙoshi su ɗakin Allah suna rawa suna aidula, amma har yanzu kun kama baki kun yi shiru. Alhaji Kabiru Gombe, kai ma ka kama baki ka yi shiru. Ya ku sauran Wahabiyawa, ana irin wannan iskancin a cikin masallaci, ana rawa ɗakin Allah. Ɗakin Allah, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, kada ku ambaci kowa a ciki, amma azo ana irin wannan iskancin a cikin masallaci ku kama baki ku shiru. Wallahi tallahi, ya ku masu kiran kanku Ahlus sunna, in dai ba ku fito kun barantar da kanku a wannan aikin da wulaƙanta ɗakin Allah da aka yi ba, wallahi kun tabbata makaryata ne ku, ba Ahlus sunna bai. Ya kai Balalau, Alhaji Balalau, in baka fito ka barantar da kanka ka kuma nuna kuskuren wa'innan zindikan almajiran naka ba, wallahi kai ba Ahlus sunna ba ne. Ya kai Alhaji Kabiru Gombe, ya kai Alhaji Yahaya Jingir, ya kai Yahaya Jingir, idan baka fito kai ma ka barantar da kanka ga wa'innan zindikan samari da suke shiga cikin masallaci har da tsofaffi masu furfura suna rawa suna I do like this, I do like this, wallahi kun tabbatar da cewa ba Ahlus sunna ba ne, makaryata ne ba kwa kishin addinin Allah. Masallacin Allah yanzu wannan ba cin mutuncin masallaci ba ne. Kwanaki wani mawaki da ake kira Davido ya fito ya yi waƙa, ya sa jallabiya, ya nuna kaman yana sallah. Aka zo aka ci gaba, kuka zo kuna nuna kuna kishin musulunci, kuna kishin addini, ashe ku kuke fara cin mutuncin addinin Allah, ashe ku kuke fara cin mutuncin musuluncin, ashe ku kuke fara cin mutuncin ainihin sallan. Yanzu masallacin da ake sallah, yanzu kun isa yanzu wani kirista ya zo ya yi wata waƙa ya ci mutuncin sallah ko ya ci mutuncin masallaci, ku zo kuna magana gashi kowa biyawa, saboda masallacin bai dame ku ba, addinin bai dame ku ba. Za ku ci mutuncin ɗakin Allah, a cikin shi ne ku zo kuna rawa, kuna aidula dis, kuna juyawa, kuna shoshalewa a cikin masallaci. Wallahi duk ba wahabi ne fito yayi magana akan wannan ishin kadiyar wa'annan munafikan addinin musulunci, wallahi shi ma munafiki ne. Wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Ɗakin Allah, ɗakin Allah shi ne za a zo ana rawa. Yanzu da wani kirista ko wani kafiri ko wani bayahude zai zo ya kwatankwacin irin wannan a cikin masallaci, sai ku fito kuna cewa bai kyauta ba. Amma gashi ku Alhaji Balalau, Alhaji Kabiru Gombe, zindika zindikan samari har da tsofaffi a cikin masallacin Allah suna I do like this, I do like this, suna juyawa ɗakin Allah. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Amma kuna kallo ba za ku zo ku yi magana ba. Kuna kallo Alhaji Kabiru Gombe, wannan ita ce tarbiyyar da kuka ba almajiran naku. Alhaji Balalau, wannan ita ce tarbiyyar da kuka ba almajiran naku, a shigo cikin ɗakin Allah a ci mutuncin Allah. Wannan ya nuna wallahi ba ku ganin girman Allah. Wannan ya nuna wallahi ba ku ganin girman Allah. Ɗakin Allah ma ba ku ɗauke shi da muhimmanci ba. Ba ku ɗauke shi da muhimmanci ba. Ba ku ɗauke shi da muhimmanci ba. Allah ma ba ku ɗauke shi da muhimmanci ba. Wallahi al'azim, wannan bid'a ce kirkirarra, zikirin Wahabiyawa da suka kirkiro a Najeriya mai suna I do like this, I do like this a cikin masallacin Allah. Kattai su rinka rawa suna juyawa ɗakin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka gafarta mana.
Rabbana la ta, ya Ubangiji, la tu'akizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata. Allah, kar ka kama mu. Saboda Allah, ɗakin Allah, in za ku yi irin wannan iskancin naku, maimakon ku je ku nemi fili ma in za ku yi, kun ga za ku yi a fili, sai a cikin masallacin Allah, saboda kun raina Allah, kun raina addinin Allah, sannan har ku ɗauki bidiyo ku watsa a duniya, ku nuna cewa ku tatattun maƙiya Allah ne, ku nuna cewa ku tatattun maƙiya addinin Allah ne, ku nuna cewa ku tatattun maƙiya masallacin Allah ne. Masallaci, masallaci. Yanzu Allah, kun taɓa ganin wani ɗan ɗariƙa musulmi Bahaushe Hausa Fulani ya shigo cikin masallaci yana rawa, yana irin wannan, ba ambatan Allah yake ba, yana juyawa, yana I do like this? Ka kun taɓa ganin irin wannan? Kun taɓa gani? Ko da zikiri ake a ce, amma yana aikata haka a cikin ƙwaryar masallaci. To lalle wannan bid'a ce ƙirƙirarra. Innal ladzina yaftaruna ala Allahi al-kaziba la yuflihuna. Alhaji Kabiru Gombe, Alhaji Balalau, ku yi maza maza ku zo ku tsawatar ma almajiranku wannan bid'a da suka kirkiro. Wallahi alazim, wallahi muna jin tsoron kar Allah ya so kan mana da bala'i. Domin irin wannan masifa da Wahabiyawa da Wahabiyanci ke kawo mana a Najeriya da bid'o'i, wallahi sanadiyyar su, wallahi Allah zai iya halakar da Najeriya. Da masifa da bala'i da muke fama da da sharrin Wahabiyawa ne. Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Alhaji Balalau, ka zo ka kira waɗannan zindiƙan almajiran naka, ka ja musu kunni. Wannan ba addinin musulunci ba ne a cikin ɗakin Allah. To ko a wajen ɗakin Allah ya kamata waɗannan zindiƙan samari su zo da tsofaffi suna rawa, suna juyawa, suna "I do like this, I do like this"? Ya kamata ballantana ɗakin Allah. Ku hana ai zikirin Allah, amma gashi ku kuna soshalewa, kuna cashewa a cikin ɗakin Allah, har da juyi, har da juyi, har da wani ai balance a cikin ɗakin Allah. To wallahi duk wanda yayi wannan abun, in yi wasa zai je ya balance a cikin jahannama. Za ku yi balance a jahannama khalidina fiha. Za ku yi balance a jahannama. Eh, za ku yi balance a jahannama. Eh, lallai wallahi ku ji tsoron Allah. Eh, Alhaji Kabiru Gombe, ka fito. In dai kai ahli sunna ne, Alhaji Balalau, Alhaji Balalau, ka fito ka faɗa ma duniya wannan bid'a ne, wannan ba addini ba ne. Domin wannan abin da almajiranka suka zo suka yi, kada ƴaƴanmu su ɗauka addini ne, su ba su je masallaci su fara tiƙa rawa irin wannan. Ku fito ku tsawatar da su, wallahi a gaya musu. Kada ƴaƴanmu su taso su gani su ce ai ana zuwa masallaci a je a yi rawan banjo, a je a yi rawan nanaye, a juya ana "I do like this, I do like this" a cikin masallaci. Wannan mafiyanci ne. Wannan mafiyanci ne wallahi, wannan mafiyanci ne. Wata kwangila aka anso ta Yahudawa kuma an riga an ci. Wallahi Allah ya isa tsakaninmu da ku Wahabiyawa. Allah ya isa tsakaninmu da ku Wahabiyawa. Kun zo kun lalata mana addinin Annabi Muhammad.
To ‘yan uwa, sabon zikiri na Izala kenan aka gani a yayin da ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, ya fito ya maganta akan wannan zikiri da suke yi, tare da kira ga shugabannin Izala, Sheikh Balalau da Sheikh Kabiru Gombe, akan wannan zikiri da suke yi. ‘Yan ɗariƙa suna su wazifa, wanda kowa ya san wazifa, istighfari, hailala da salatin Annabi ake haɗuwa a yi da'ira a cikin masallaci a dinga yi. Amma magana ta gaskiya, Izala sun ce wannan zikiri da 'yan ɗariƙa suke yi ba daidai ba ne ba, haramun ne, ba shi da asali a addini. To ya za a yi kuma su kuma wa'annan 'yan agajin Izala su shigo cikin masallaci suna motsa jikinsu, suna tsalle, suna "I do like this, I do like this" a cikin masallaci? Wannan shi ma daidai ne tsakani ga Allah? Wanda ya zikiri an ce bai yi daidai ba, to ina kuma ga wanda shi kuma tsalle-tsallensa kawai ya zo yana yi a cikin masallaci? Ya kamata Izala su duba wannan lamari, su ma su farga akan irin wa'annan. Allah dai ya ci gaba da nuna ɗaura mu akan hanya madaidaiciya. A ci gaba da zamowa tare da mu a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.